Wannan labarin, kwana ɗaya bayan bayyana mutuwar Abba Burkita, wato matashin nan da ya ƙaurin suna a harkar dabanci da ƙwacen waya a jihar Kano, yanzu haka da safiyar wannan rana ta Talata, wato 3 ga watan 9 na shekarar 2024, an tsinci gawar wani matashi da ake zargin masu ƙwacen waya ne suka kashe shi da safiyar wannan rana. Inda guda daga cikin shaidun gani da ido ya tabbatarwa da manema labarai cewar da sassafiyar wannan rana akan titin zuwa gidan gwamnati, wato State Road kenan a jihar Kano, matashin da ya fito domin motsa jiki da wannan sanyin safiya, aka samu wasu matasa a daidaita sahu suka tsaya tare da afka masa da kuma kashe shi har lahira a wannan guri. Kuma yin awon gaba da wayar tasa, kamar yadda shaidar gani da ido ya bayyana tare da tabbatar da faruwar hakan. Inda kuma ya ƙara da bayyana cewar zuwa yanzu tuni jami'an tsaro suka zo tare da ɗauke gawarsa daga wannan guri na titin zuwa gidan gwamnatin jihar Kano. Wannan yana zuwa kwana ɗaya bayan an bayyana mutuwar Abba Burkita, wanda ya ƙaurin suna a harkar daba da kuma ƙwacen waya a faɗin jihar Kano. Wanda rahotanni a gefe guda da raɗe-raɗi suka bayyana cewar dukan tsiya da al'ummar gari suka yi masa daidai lokacin da suka fito aikin ƙwacen waya da shi da yaransa, wannan ce ta sanadiyar rayuwarsa. Aka kuma bayyana cewar akan wannan titi na titin zuwa gidan gwamnatin jihar Kano, abin da ya shafi kan titin Race Course, a nan Tsuki ne cikin ƙaramar hukumar Nasarawa, wancan al'amari ya faru har ta kai ga Abba Burkita ya rasa ransa. Inda zuwa yanzu tuni wasu suka fara zargin cewar ko masu ɗaukar fansa ne daga cikin yaran na Abba Burkita suka fara fitowa tare da yi wa mutane wannan ɗauki ɗaiɗai. Ko ma dai menene, shi dai wannan matashi an tabbatar da rasuwarsa. Ku ci gaba da kasancewa da mu domin samun sahihan labarai kuma ingantattu. Suna na Fahad Kabir Mai Tata.